Rundunar 'Yan Sandan Jihar Jigawa ta kama wani malamin makarantar Islamiyya mai suna Yusuf Yunusa, ɗan shekara 23, bisa zargin yin luwaɗi da wasu ɗalibansa guda 12 da ke ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar. Kwamishinan 'Yan Sandan jihar A.T. Abdullahi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake gabatar da wanda ake zargi a hedkwatar rundunar da ke Dutse, babban birnin jihar. A cewarsa, a ranar 11 ga watan Yulin 2024 da misalin ƙarfe 8 an samu labari a hedkwatar 'yan sanda ta Gwaram cewa, a daidai wannan rana da misalin ƙarfe 2 daidai wani Yusuf Yunusa mai shekaru 23 a garin Gwaram, malamin makarantar Islamiyya ta Almajiri, ya kasance da ɗabi'ar fitar da wasu daga cikin almajiransa zuwa wurare daban-daban yana tilasta musu tausa azzakarinsa da tsotse shi, haka kuma ya tilasta musu haɗiye maniyyinsa. Bayan samun wannan rahoto mai cike da takaici da ban tausayi, jami'an tsaro na sashen Gwaram sun yi gaggawar ɗaukar mataki tare da kama wanda ake zargi, an kawo shi sashen bincike na farko na rundunar. Ya ce rahoton likitoci ya tabbatar da aikata laifin a kan ɗalibai 10 daga cikin almajirai 12 da lamarin ya shafa. CP Abdullahi ya ce an miƙa wanda ake zargin zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar da ke Dutse domin gudanar da cikakken bincike na gaskiya. Wanda ake zargin ya amsa laifin aikata laifin kuma nan ba da jimawa ba za a kai shi kotu. To Allah ya kyauta.